Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wannan channel tamu mai albarka, wato Kasuwar YouTube, a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu nuna muka wata hanya da zaka yi amfani da ita wajen kai linking din bidiyon channel ɗinka zuwa channel ɗin abokinka, ko kuma kai linking din bidiyon channel ɗin abokinka zuwa channel ɗinka. Misali, idan ya zama na cewa akwai wani bidiyo wanda kake so ka ɗora shi akan channel ɗin abokinka, ko kuma akwai wata channel ta abokinka wanda yake samun subscribe sosai, yake samun views, kai ma kuma kana so bidiyon ka yake dan samun views, kai ma yake dan samun subscribe, to zaka iya yin amfani da wannan hanya da zamu nuna maka wajen ka ɗora bidiyon ka a cikin channel ɗin shi wannan abokin naka, kuma bayan bidiyon naka a channel ɗinka yake. Ma'ana, zaka yi amfani da link wajen ka ɗora a channel ɗin tasa, kuma duk wanda ya shigo cikin channel ɗinsa zai ga bidiyon ka kuma zai iya kalla, kuma idan ya kalla za a kai shi cikin channel ɗinka kuma ya maka subscribe. Saboda haka, ba tare da bata lokaci ba, ku kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo domin fahimtar yadda zaka gudanar da wannan abu dalla dalla. Saboda haka, ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To a gurguje, yadda zaka gabatar da wannan abu shine, da fara zaka zo ka shiga cikin manhajar Chrome ɗinka kamar haka, wanda idan ka shigo zaka dan jira ce searching, zata buɗe maka fuskar ta kamar haka. To abu na gaba da zaka yi shine zaka nemo shafin YouTube, ma'ana shafin ka na YouTube, ko dai ka shiga nan ka saka www.youtube.com, ko kuma idan kana da history na shi YouTube ɗin kawai ka shiga, misali kamar haka. Wanda gashi nan kamar yadda kake gani mun riga da mun shigo. To abu na gaba da zaka yi, sai ka danna wannan alamar ta digo-digo guda uku, inda zai watso maka wannan fuskar. Sai ka shiga wannan gurin da aka rubuta desktop site, inda zai koma cikin, ma'ana cikin YouTube din naka zai koma kamar kwamfuta kamar haka, wanda zai dan yi searching na wani lokaci, sannan zai buɗe fuskar gaba. Bayan ya kammala searching ya buɗe maka wannan fuskar, abu na gaba da zaka yi, zaka zo kai clicking akan logon channel din naka kamar haka, inda kana yin clicking zai watso maka wannan fuskar bayan ya gama searching. To daga nan ga wani guri inda aka rubuta YouTube Studio, kawai sai ka zo kai clicking, amma ka tabbata channel din da kake so kai amfani da ita ita ce, ma'ana channel din taka ita ce akan Chrome din naka, ko kuma ce a cikin YouTube Studio din naka na Chrome, wanda zaka zo ka zaɓi Opera ko kuma Chrome din da zaka yi amfani da ita kamar haka. Daga nan zai dan yi searching, zai sake buɗe maka wata fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, abu na gaba da zaka yi, zaka zo kan nan gurin, ga wasu 'yan zaɓuɓɓuka da kake gani a nan. To daga nan ga wata 'yar alama ta filter haka, sai kai clicking akan ta, inda kana yin clicking ita ma za ta dan yi searching, sannan za ta sauya wata fuskar, wanda wannan ita ce fuskar da za ta nuno maka. Bayan ta nuno maka wannan fuskar, to shikenan, ka shigo gurin da zaka yi shi wannan setting din, wanda a nan gurin kamar yadda kake gani ga wasu alamomin bidiyo nan guda biyu, ga bidiyo na ɗaya, ga bidiyo na biyu. To kai idan baka taba saka waɗannan bidiyoyin ba, ko kuma in ce idan baka taba featuring ko kuma ka taba ɗauko irin waɗannan bidiyoyin ka ɗora ba, idan ka zo ba za ka gansu ba, za ka ga gurin ne kawai da wannan alamomin, ga alama ta farko, ga alama ta biyu, iya su kawai za ka gani a gurin, ba za ka ga bidiyon ba. To daga nan ga wasu 'yan ɗigo-ɗigo nan guda uku. Wannan na farko gashi na rubuta "Channel trailer for people who haven't subscribed to your channel", ma'ana wannan bidiyon zai zama kamar talla ne ga mutanen da ba su yi subscribe na channel ɗinka ba. Duk wanda suke neman irin ayyukanka, to wannan bidiyon shine bidiyon da za a fara kawo musu yayin da suka hasasho irin ayyukan da kake yi a channel ɗinka, ake so a nuna musu ga channel ɗinka kana gabatar da irin waɗannan ayyukan. To wannan shine bidiyo na farko da za a fara nuna musu. Sai wannan na biyu kuma shine featured video for returning subscribers, wanda shine misali idan mutum ya shigo channel ɗinka yayi wani uzuri, to idan ya fita yana dawowa, wannan shine bidiyon da za a fara nuna masa. To wannan gurin da kake gani shine kawai zaka zo kai clicking a wannan gurin yan digo-digon guda uku, ma'ana idan baka saka bidiyon ba, kawai iya waɗannan iya gurin zaka gani, sai wannan yan digo-digon. Idan kuma ka saka bidiyon, to zaka gan shi kamar yadda ka gani a nan. To sai ka zo ka kai clicking a wannan gurin a kan shi wannan yan digo-digon, ga wannan gurin da aka rubuta change video. Idan kuma baka so, zaka yi remove video, misali gashi nan kamar yadda kake gani. To idan kuma kawai kana so ka canza ne, ma'ana ka taba sa kana so ka canza, kawai sai ka zo ka kai clicking a wannan gurin da aka rubuta change. Idan kuma baka canza ba, zaka ga an sa maka add video, kawai add zaka gani. Misali da yanzu bari mu cire duka wasu bidiyoyi ma da suke kai domin ku fahimci abin dalla dalla, saboda wanda bai taba yi ba ya zo shi ya ga yanda abin yake gaba ɗaya. To idan ka zo ka kawai a haka zaka ga gurin, sai ka zo ka wannan na kasan, sai ka danna wannan gurin da aka rubuta add. Kawai inda kana dannawa zai dan yi searching, misali zai buɗe. Bayan ya buɗe, misali gashi nan kamar yadda kuke gani, yau gashi nan kamar yadda kuke gani, bayan ya buɗe, ga nan gurin za ku ga cikin wannan yar akwatin an rubuta your videos. Misali gashi nan kamar yadda kuke gani an rubuta your videos. To a nan kuma za ku ga, misali gashi nan, za ku ga shi kuma ba your videos aka rubuta ba, an rubuta any video on YouTube, ma'ana duk wani video da yake YouTube zaka iya ɗauko shi kasa. Kawai sai kai clicking a kansa, inda kana yin clicking zai baka dama kai searching, sai kai searching din bidiyon, ka tabbata ka ɗauko title na sunan shi wancan bidiyon da yake a wancan channel ɗin ta abokin naka da kake so ka ɗora a nan. Idan kuma channel ɗinsa ce, ka tabbata ka ɗauko bidiyon channel ɗin naka da kake so ka ɗora a channel ɗinsa, kamar da yadda muka yi muku bayani a farko. Sai ka zo ka sai ka rubuta sunan bidiyon. Misali yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani mun rubuta yadda zaka buɗe monetization. To misali ka ɗauka sunan bidiyon ka ne haka, ko kuma title ɗin bidiyon da kake so ka yi amfani da shi ne haka. Ɗauka wannan shine title ɗin da kake so ka yi amfani da shi, ko kuma title ɗin bidiyon naka da kake so ka ɗora a channel ɗin abokin naka, ko kuma title ɗin bidiyon sa da kake so ka ɗora a channel ɗinka. To idan ka zo ka sa, zaka iya samun bidiyoyi waɗanda suke da alaka da irin shi Bidiyon da ka saka sunansa. To a ciki zaka zo ka bincika, ka ganin duk wasu bidiyoyi ne da suka shafi wannan title din da na amfani da shi. Wasu zaka ga bidiyoyin channel ɗita ne kamar wannan da kuke gani, da misali ga na channel din su Mubaraki da dai sauransu. Wasu zaka ga na channel ɗita, wasu na channel din su Mubaraki, wasu kuma na channel ne daban-daban. To a ciki zaka zo ka zaɓi bidiyon da kake so ka saka. Misali ka ɗauka wannan shine bidiyon da nake so na saka. To za ku ga gashi nan ya hau, gashi nan ya hau. To wannan shine, kana sakawa shikenan, ka riga da ka saka bidiyon ka a channel din abokinka ko kuma bidiyon abokinka a channel ɗinka, idan ita wannan din channel ɗinka ce. Ma'ana zaka yi amfani da title din sunan bidiyon sa, sai ka zo ka saka inda kana ganin bidiyon kawai zaka ɗauko. Sannan kuma zaka iya amfani da link, ka je ka ɗauko link ɗin kawai, kana zuwa sai ka saka a cikin wannan akwatin, kai pasting. Kana yin pasting, za ta yi searching da kanta, za ta kawo maka bidiyon. To daga nan shikenan, sai kai adding ɗinsa, sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta publish, inda kana dannawa shikenan ka ɗora bidiyon, ya riga da ya hau. To wannan ita ce dai hanya mai sauƙi da zaka yi amfani da ita wajen ɗora bidiyon abokinka a channel ɗinka ko kuma ɗora bidiyon ka a channel ɗin abokinka, yayin da kaga tana samun subscribers sosai, kuma abubuwan da kake ɗora a channel ɗinka yana da alaka da abubuwan da yake ɗorawa. To kaga zaka iya featuring da mutane da yawa, zaka iya samun mutane da yawa ka ɗora musu bidiyon ka, su ma su ɗora maka nasu, wanda hakan zai mutuƙa taimaka muku wajen ku samu subscribers sosai sosai a channel ɗinku. To saboda haka wannan shine dai abin da za mu nuna muku a cikin wannan bidiyo. Saboda haka idan wannan bidiyo ya burge ka, to ka daure ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa sosai wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake jamewa a bidiyo na gaba.